Hangen Dala ba shiga birni ba.
Idan za ka fita daga Kwankwasiya, ka fita silently, zaɓe ne ka daina cinsa insha Allahu.
In kun isa, ku ɗauko sabuwar jam'iyya.
Ai ya san su waye Kabiru Alhassan, ya san su waye Kawu Sumaila, ya san waye Baffa Bichi.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Ja'in ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala. Da alama dai kallo ya fara komawa sama dangane da dambarwar da ta kunno kai a tsakar gidan jam'iyyar NNPP, musamman ficewa daga tsarin Kwankwasiya da 'yan majalisu biyu suka yi, duk da cewa ba su fice daga jam'iyyar ta NNPP ba. Batu ne dai da ya mutsa hazan siyasa musamman tsakanin magoya baya, ko ma dai wani sabon salo da Hausawa ke cewa ɓarawo da sallama. Wato dai sun fice ne daga ƙungiyar Kwankwasiya, amma dai har yanzu ba su bayyana matsayarsu kan ci gaba da yi wa jam'iyyar biyayya ba. Yadda rahotanni suka bayyana cewa kowanne cikin waɗancan 'yan majalisu sai da ya furta abin da ke zuciyarsa, da ke nuni da kalaman uwar watsi tare da tonan silili ga Kwankwasiyar da ahalinta na gaskiya ke cewa oho dai, domin doranta aka hau ta kuma rufa musu asiri, wato dai batun nan na an ci moriyar ganga an kuma ya da koranta. Irin waɗancan 'yan Kwankwasiya dai a cewar su da ma dai kujerar suka ajiye, alabashi idan sun sauka sai su ɗauko sabuwar jam'iyya su sake cin zaɓe. To amma mabiya ga waɗannan 'yan majalisu na cewa ai ƙarfe ɗaya baya amo, kuma ba dan an yi tayani mu gyara ba da tuni wani zancen ake na daban a Kano. Ko da dai gabanin mu je ga muryar Honorable Ali Madaki da ke wakiltar ƙaramar hukumar Dala, tuni aka fara jiyo martani daga ahalin Kwankwasiyar, irin su mai baiwa gwamna shawara kan harkokin siyasa Honorable Sunusi Siraja Kwankwaso, da ke cewa abun ɓoye ne ya fito fili, kuma dama sun jima suna fatan wannan rana da za su karkaɗe waɗanda ke yi musu zagon ƙasa. Irin wannan cece kuce dai ya sanya matasan 'yan siyasa irin su Honorable Baban Naira Beta na barranta kansu daga irin waɗannan kalamai.
A madadin al'ummar Kano ta Kudu gabaki ɗaya kwata, wannan maganganu da Aliyu Sani Madakin Gini ya yi wa jagora, mun barranta kanmu da shi, domin mu 'yan Kwankwasiya na Kano ta Kudu mutane ne masu nutsuwa, masu sanin ya kamata. Yau mutum ko da tsallaka layi yayi ba zai zo shigo da wasu maganganu marasa daɗi ba. Bai kamata ka kalli jagora ka faɗi wannan maganar ka ce wai wani mutum ya zo daga ƙauye ba. Mu abin da muke alfahari da shi shine a yanzu duk duniyan nan babu ƙauye. Abin da mutane suke cewa karkara ake cewa, wanda ake ce masa ɗan ƙauye shine mara ilimi. Kuma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwason nan duk jihar Kano shine jagoran da talaka suke kallon sa suke tunanin shine mafita a Najeriya. Yau ko a cikin birni kake ko a karkara kake, ka yarda cewa Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso jagora ne na adalci. Idan zaka fita daga Kwankwasiya, ka fita silently, wannan ba laifi kai kowa ba, zaɓe ne ka daina cinsa insha Allahu, domin duk zaɓen ka da ka ci guda uku a ƙarƙashin Kwankwasiya kake cin zaɓe. Yau kuma ka barranta kanka da Kwankwasiya, to sai ka je Umma ta gaida Aisha. Tun da aka rantsar da shugaban ƙaramar hukumar Sumaila, Malam Faruku Abdu Sumaila, 'yan jam'iyyar APC da 'yan wasu jam'iyyu tururuwa suke suna shigowa jam'iyyar NNPP ta Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Babu wanda ya fito ya ce kala, amma kai saboda ka fita kai kaɗai, to shine kake ta wannan maganganun.
Honorable Baban Naira Beta kenan, shugaban ƙungiyar ta kai Sumaila Kwankwasiya Youth Forum. Kuma wannan dambarwa ta sanya shi ma dattijo Sani Garka ɗan Batta shigowa tare da mamakin yadda take wakana a tsakar gidan jam'iyyar ta NNPP.
A matsayina na sarkin yaƙin jam'iyyar NNPP Kwankwasiya, ina mamaki wai mutum ya ce wai yana NNP amma baya Kwankwasiya. Bayan Kwankwasiya nan ita ce ta kawo shi. Ko ka ki ko ka so, Kwankwasiya ta ci gwamna a Kano. Ko ka ki ko ka so, Kwankwasiya ta ci sanatoci biyu a Kano. Ko ka ki ko ka so, Kwankwasiya ta haifi 'yan majalisar tarayya guda 18 a Kano. Ko ka ki ko ka so, Kwankwasiya ta haifi 'yan majalisar jiha guda 26 a Kano. Ya za ka yi? Abin mamaki waya ka ce kana son Abba amma ba ka son Kwankwaso. Kaga wannan kana yaudarar kanka.
Amma baba, suna ganin wai kamar tafiya ce wai akwai ɗan gyara a ciki wala Allah.
To muna so mu ga gyaran dan Allah dan Annabi, tunda kun raba kanku ɗaya a Santoriya ta kudu, ɗaya a Santoriya ta tsakiya. To dan Allah in kun isa, ku ɗauko sabuwar jam'iyya kamar yadda Kwankwaso ya ɗauko sabuwar jam'iyya ya ci zaɓe. Ku ɗauko ku ga yadda za ku yi, yadda irin za a yi muku dakan sakwara irin na siyasa. Gara ma Shekarau ya samu ƙuri'a 15,000 a takarar gwamna. To ku a takarar gwamna ƙuri'a 7,000 za ku samu da 500. Na gaya muku in kun isa ku ɗauko mu gani. Amma ko uban gidanmu Alhaji Muhammadu Abubakar Rimi, duk da abin ne da mai girma Musa Gwadabe, Allah ji kansu, Allah ya gafarta musu. Mun ɗauko sabuwar jam'iyya mu da su, Kwankwaso bai kada mu ba, ba dan ƙuri'ar Tudun Wada da aka fitar ba, ai da a sannan Kwankwaso ya kada Shekarau ma, Ahmad Garba da shi ne gwamna.
Ba wai ga dattijo Sani Garka ɗan Batta ba, shi ma dai Malam Musa Magaji Gausu shigowa ya da faɗin batulcin siyasa baya taɓa kawo riba, musamman wasu kalamai da Honorable Aliyu Sani Madakin Gini ya yi.
Abin takaici ne, abin bakin ciki, irin wasu 'yan siyasa da suke nunawa ga jagororin da suka taimake su, suka yi musu riga, suka yi musu wando, suka mai da su wasu, saboda wai sun ci sun ƙoshi sun tada kai, yanzu kuma suke cewa waɗannan jagorori ba mutanen kirki ba ne. To abin da nake tambaya a nan ga Alisani Madawakin Gini, ka ce Kwankwasiya ƙarya ce, zalunci ne, cin amana ne. Shekara 12 Kwankwaso ya goya ka a baya kai majalisar tarayya. Shin wannan zalunci da ƙaryar da cin amana, shin yaya za ka yi a gurin Allah? Ba wai yanzu ka fito kake faɗan wannan ba. Sannan ina bakin ciki da 'yan siyasa irin waɗannan mutane waɗanda suke manta alheri. Billahi allazi la ilaha illa huwa, Rabi'u Musa Kwankwaso garkuwa ne ga 'yan arewacin Najeriya, wallahi ba 'yan jihar Kano ba.
Fa ana ganin cewar har yanzu shi yana tare da jam'iyyar taku, kawai jar hular ya ce ya ajiye, ba kwa mai uzuri ba.
Ai al kuskure ne yau i fito in gaya wa duniya ya cire jar hula, kuma ai ma abin dariya ne, domin ya ci amana, ya yi butulci na Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Shi baya tunanin sanda aka faranta masa, kuma suna cewa wai Abba tsaya da kafarka. Ai Abba tsaya da kafarka wannan zalunci ne ake so ai wa mai girma gwamna. Idan gaskiya suke maganar cewar jagora ne i tsaya, shugabannin ƙananan hukumomi sun je sun taru sun gaya wa Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso abin nan da i ba daidai ba ne. Kai kuma Abba ya kamata kai karatun ta nutsu. Wallahi tallahi ba ƙaunar ka suke yi ba. Mutanen da ka sa a bincika anti corruption gurin mu yi Magaji Rimin Gado, ya kamata ka tabbatar da sakamakonsa, kai ƙoƙarin canja cabinet naka kamar inda shugaban ƙasa yi.
Sai dai kuma Malam Musa Magaji Gausu na faɗin hakan ne a gabar da aka jiyo Honorable Kamalu Kyauta Madaki na bayyana cewa har gobe ruwa na maganin dauɗa dangane da biyayyar su ga Honorable Aliyu Sani Madakin Gini.
Mun yi tafiya a siyasa daidai gwargwado, mun ba da gudunmuwa, mun ba da rayuwar, mun ba da duk wani abu da za mu bayar a cikin tsarin Kwankwasiya, wanda ko mutum dan hasada da hasadarsa ko ƙyashinsa da zai nuna a cikin tsarin Kwankwasiya, duk abin siyasan da cewa mun ba da gudunmuwar da babu wani kalar jagora da yake da shi a ko ina ne da ya zo ya ba da kalar wadda muka bayar, saboda mun yi talla da rayukanmu, mun yi talla da dukiyoyinmu, mun yi talla da mutuncinmu saboda kare wannan tafiya. So an nuna mana mu kuma ba mu da daraja, ba mu isa ba, ba mu kai ba a cikin wannan tsarin. To ba ta yadda za a yi mu tsaya mu ci gaba da bin irin wannan tafiya da za a nuna baka da amfani, baka kai ba, baka isa ba. Allah ya karama mu, dan hakan ya sa muka ɗauki wannan matsaya, muka riƙe mutuncinmu, muka riƙe darajar wannan tsari na Kwankwasiya. Mun fita daga shi, babu mu babu shi, mun ban musu kayan su ci gaba da yi mu siyasa. Muna cikin ta muna yi, ba za mu daina ba, su ma su ci gaba da siyasar su. Jam'iyyar NNPP mai kayan marmari muna cikin ta. Ina kira ga mai girma Excellency Abba Kabiru Yusuf, kamar yadda jagora ya faɗa, Abba tsaya da kafarka. To ni ma ina ƙara maimaita, Excellency ka tsaya da kafarka.
Honorable Kamali Kyauta Madaki kenan, ɗan jam'iyyar NNPP. Dama dai ba yau ne farau ba kan yadda jam'iyyar ta NNPP ke fama da irin wannan rikici, wanda idan za a tuna yayin fitar da 'yan takarar shugabancin ƙananan hukumomi irin wannan ta faru har sai da ta kai jam'iyyar ta dakatar da sakataren gwamnatin Kano daga tsakar gidanta, wato Dr. Abdullahi Baffa Bichi, sakamakon zargin da suka yi masa na cewa yana da hannu wajen haddasa fitina a kunshin gwamnatin Kano. Wannan dai ta sanya matasa irin su Injiniya Husaini Aliyu Kofar Kabuga shigowa tare da faɗin gaskiya ta riga ya ta yi halin ta, la'akari da abubuwan da ke faruwa a yanzu haka.
Kullun gashi gaskiyar mu ƙara bayyana take. Yanzu irin kalaman da suka fito daga bakin ɗan majalisar tarayya na Dala Aliyu Sani Madakin Gini, sai ka fito ka ce Baffa Bichi ne ya turo shi. Yanzu irin kalaman da mai girma Kabiru Alhassan ya dinga fito da su marasa daɗi, sai ka fito ka gaya wa duniya cewar mai girma Baffa Bichi shine ya turo shi. Shi yasa muke gaya waɗanda suka fito suke cin mutuncin wannan bawan Allah, wallahi duk wani wanda isan ya je ya kafe kyamara ya ci mutuncin mai girma Baffa Bichi, ya gaggauta zuwa ije in nemi yafiyarsa. Irin waɗannan abubuwan da ake su Suka fito suke dagula mana al'amura. Babban abin da yake samun matsalar mutanen nan namu na 'yan rediyo, ina mai tabbatar maka da cewa rashin ilimi ne yasa ake fito da wasu irin maganganu marasa daɗi, ake fitowa ake yin sa a cikin manyan jagorori. Yanzu shi Baffa Bichi ba shi da ƙarfi da capacity da zai iya fito da irin wannan magana idan a cikin zuciyarsa take, tunda ya fito ya ce bai da alaka da masu furta waccan kalmar. Kaga yanzu cikin ikon Allah gashi nan waɗanda wannan abin yake a cikin zuciyarsu su ne suke fito da ita. Wajibi ne masu zagin mai girma Dr. Abdullahi Baffa Bichi ku gaggauta komawa makaranta. Shi yasa nake ganin girman wannan dattijan mai girma Abdullahi Tanka Galadanci. Ka san dukkanin wannan tafiyar tamu da kike gani ta 'yan rediyo, wallahi tallahi Tanka Galadanci ya fi mu ilimi. Shi yasa yake da bambanci a cikin mu. Babu yadda za a yi kaji mai girma Tanka Galadanci ya fito ina cin mutuncin mutane. Ka san lokacin da mai girma Tanka Galadanci yake zuwa makaranta, a lokacin ni ina gareji ma ina fama da sufana. A lokacin wasu daga cikin mu suna can suna tallan gwanjo. A lokacin wasu daga cikin mu na 'yan rediyo suna can suna fama da sana'a su ta soya doya da kwai.
Injiniya Husaini Aliyu Kofar Kabuga kenan, ɗan jam'iyyar NNPP. Duka dai wannan dambarwa ba ta rasa nasaba da yadda ake ganin an shatale kafafun waɗancan jagorori, musamman wajen fitar da 'yan takara ko ma dai mayar da su saniyar ware cikin harkokin gwamnatin Kano. Hatta su kansu mabiya na ƙasa irin su Abba ɗan autan Kwankwasiya ya shigo da wani umarni ga masoyansa wajen cire jar hula na tsawon kwanaki 3, sakamakon yadda ya ce sun tura mota amma babu abin da suke gani face hayaki.
Ka yau 4 ga watan 11, ni garkuwar matasan jihar Kano Abba ɗan autan Kwankwasiya, da ni da dukkanin jama'ata da shugabannin ƙungiyoyi na da nake jagoranta guda 11, bisa taro da muka yi jiya, ina ba wa kowa umarni ya cire jar hula, mu tsaya cik, babu cin mutunci, babu yarfe, babu kage, mu tsaya har tsawon kwana 3. Idan ni garkuwar matasan jihar Kano Abba ɗan autan Kwankwasiya ina da amfani a wajen gwamnati, ina da amfani a wajen ɗan majalisar jiha, ina da amfani a wajen ɗan majalisa na tarayya, duk da dai shi rigima ma nake da shi, to za mu gani in ba ni da amfani nan da kwana 3 za mu zo mu yanke wa masu sauraro hukunci da sauran dukkanin magoya baya namu. Bahaushe yana cewa in kura tana maganin zawo ta wa kanta. Yau wannan gidan rediyon naku kawai na zo ɗai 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 so 24 ina kira da mai girma gwamna ya bani mashin. Kowa ya sani cewa ni ɗan gwagwarmaya ne, kuma ba wai na ce a bani mashin haka kawai ba ne, ina da dalili. Mashin ɗin fa da nake hawa duk masu sauraro sun sani, ɗan majalisa na jiha ya sani, Honorable Mudassir Ibrahim Zawaciki, a wajen kare mutunci da muhibba na wannan tsarin a ƙaramar hukumar Kibiya a inconclusive wajen tabbatar da nasarar mai girma gwamna na rasa mashin.
Abba ɗan auta da ke tsayuwar kan katanga a tsarin Kwankwasiya. Nan gaba kaɗan za mu sake waiwayar rikicin na jam'iyyar NNPP, amma yanzu bari mu kalli tsarin sauke nauyin al'umma tare da farawa da kalaman Honorable Aliyu Abdullahi Manaja, wakilin ƙaramar hukumar Wudil a zauren majalisar dokokin Kano yayin buɗe wani aiki a mazaɓar a cika.
Gwamnati ta faɗa ƙiƙi, ta faɗa cewa duk wata bikiya da ke tabawa a daina, inda ma ka sara a bari. An kafa kwamitoci a lawar gamma, amma wai mutanen na hayan sun ki. Makiyayan nan kana tarihin ta gonakin yayan ku ne, kuma ba biyan su aka yi ba, aka yanka aka ce ai makiyaya a gurin. To waye kuma zo zai zo zai na basara kina yanka yana sayarwa? Idan ba makiyayar ya za a yi da fulanin suke wannan shanu? To da mu da mu ƙara haƙuri, kuma ita kuma tana da faɗi. Duk abin da ya dame ka ba karkata da fitina, karka hayaniya. Akwai da zaka je ka kai ƙara, ka ce ga ƙara na kawo, kuma wallahi za ka kalle ka ya aka haka ya aka haka. Saboda ka haƙuri da juriya da kuma shi ake so. Muna tabbatar muku za mu sawo da kafa in Allah da Allah zai kawo ƙarshen abubuwa. Kuma ina gaya muku mu dai Kwankwasiyar nan ita ce jagoran mu ɗaya ne, ba wanda ba za mu iya zo bata mana tsari. Ko me gani darajar Kwankwasiyar nan, in ka zo ka ce za ka sauɗe mana tsari, to wallahi ba za mu ƙyale ka. In dai za ka zo ka yi mana fitina Kwankwasiya, ka har ɗan Kwankwasiya cin abinci, wallahi kowa ya ka ba za mu ƙyale ka. Wannan shine gaskiyar magana. Kuma ku inda tunda kun to an abubuwan za mu ci gaba da taimaka ku, in dai kun zo kun faɗa za mu taimaka Allah da fatan Allah ya saka muku da alheri. Allah ya sa wannan zuwa da ku ya sake zama alheri, domin an ce yaba ku kyauta tukuci kun zo abin da aka muku da gani na alheri kun zo. Saboda gobe ku san me zan muku ba, ba ku san me ciyaman ɗin lokacin zai muku ba, ba ku san me rep zai muku ba, kuma zai tare a wurin da garku sai zai muku ba. Sai ana taɓa mu fa, duk wanda ka zaɓa ka je ka bi shi.
Kammala jawabin Honorable Ala Abdullahi Manaja ke da wuya sai guda cikin mazauna wannan gari, Mamman Husaina a cika yayi jawabin godiya.
Mu yawa mai gida Ali Abdullahi Manaja mai masa godiya, zo yi mana makaranta a unguwar Gofawa, kuma ya zo yi mana masallaci a unguwar Buwaki a mazaɓar Ashika. Shine isa muka ce bari mu zo mu yi masa godiya da mu da iyayenmu da matasanmu, mu zo mu yi masa fatan alkhairi, kuma Allah ya saka masa da gidan aljanna. Makaranta ba mu da shi tunda aka fara mulkin mukuraɗiya, mu ba a taɓa mana wani aiki ba in banda shi mai gida Ali Abdullahi Manaja ya zo yi mana wannan makaranta da masallaci. Bayan haka mun zo mun kawo masa kuka na.
Abin da yake damun mu a mazaɓar Ashika da tattare da makiyayu. Shekarun baya akan wa'annan makiyayu an zo an mana ba daidai ba. Don Allah don Annabi, duk mai ruwa da tsaki, don Allah don Annabi i taimake mu, i kalli mazaɓar Ashika ta shiga wani yanayi, tunda a duk zagen nan ba irin makiyaya irin ta mazaɓar Ashika. Fulani ne wanda suke zuwa suke shekara ba inda suke zuwa in ba wannan makiyaya ba. Saboda haka idan har aka ce makiyayan nan sun karar mana da ita, ba inda za mu tsuguna, dole sai dai wasu daga cikin Fulanin mu su bar ƙasa.
Mamman Husaina a cika kenan, haka abin yake, inda shi ma ɗan miji suya gora da ke shugabantar ƙungiyar Kwankwasiya Media Forum Kura Madobi da garin Malam ya shigo da faɗin yau tafi jiya dangane da wakilcin yankunan a zauren majalisar ƙasa.
Bisa wannan motion da ya tashi ya kai kuduri a gaban majalisa, an shiga wani hali a arewacin Najeriya, musamman kan harkar wutan NEPA. Duk 'yan majalisar nan namu gabaki ɗaya na arewacin Najeriya, babu wani ɗan majalisar tarayya wanda ya tashi a majalisa ya shigar da kuduri idikin motion ya tabbatar da cewa ga halin da al'umma arewacin Najeriya suke ciki, musamman kan harkar wutan NEPA, musamman da mutane suke asara daban-daban. Wutan NEPA nan ita ce talaka yake samu yake dan ragewa da ita, amma wani Rabul Yusuf Umar Tukura shi kadai ya tashi idikin motion ya ce kuma cikin gaggawa ya kamata a binkita a tabbatar da cewa wannan matsala ta NEPA an yi maganinta. Da kayin maganar ko kwana biyu ba a yi ba aka so mu samun wuta a arewacin Najeriya. Kaga wannan dan majalisa namu na tarayya wannan Rabul Yusuf Umar Tukura, ya kamata al'ummar jihar Kano ku zo ku yaba masa. Al'ummar arewacin Najeriya ya kamata ku zo ku gode wannan dan majalisa namu, musamman wannan kabakin arziki yake yi. Tunda muke dan majalisar tarayya a yankin mu na Kura mu da Bugarin Malam, ko mun kiyasu so ko ba so ba, mun faɗa mun ƙara faɗa, wannan abubuwan da yake na alkhairi dole ne mu yaba masa. Yau ka je ka gani irin famfuna da ya zo isu a yankin mu na Kura mu da Bugarin Malam, kana murdawa zaka ga ruwa. Ina mai tabbatar da ake sa sololi, ko yanzu na bari ana sa sololi irin wanda mai girma gwamnan jihar Kano yake sawa cikin jihar
Har yanzu ana korafi da ɗan majalisar taku, ba a gani fa a ƙasa ba, duk da wannan abin da kake faɗa.
Lafazi wa'annan 'yan hasada ne, kuma na riga na gaya mai, koko in ce al'umma sun gaya mai, ci gaba da ayyukan alkhairi da yake yi. Wannan hasada ba ta kai su ko ina ba. In Allah ya so yadda, wannan Bulus Umar Tukura daga dan majalisar tarayya zai sanata, daga sanata sai gwamna, insha Allahu gaba dai gaba dai, domin wannan dan majalisar namu na tarayya shi kadai duk yafi wannan gayye.
Dan miji suya gora kenan. Kuma gabanin mu bar wannan yanki, Abdul Sani ya garin babba ya shigo da godiya bisa nuna halacci daga shugabancin karamar hukumar garin Malam.
Zan yi amfani da wannan dama wajen mika saƙon taya murna ga zababben ciyaman na karamar hukumar garin Malam, Honorable Barista Aminu Salisu Kadawa, tare da mataimakinsa Honorable Tasiu Kuwa da sakatare Jamilu Uba Mustapha garin Malam, da dukkan kansulolinmu na karamar hukumar garin Malam, musamman mazaɓata ta garin Babba, Ahmad Muhammad garin Babba. Ina taya ku murna gaba ɗayan ku da wannan kujera. Allah ya sa ta zama alkhairi ga dukkan al'umman karamar hukumar garin Malam. Ina da miƙa gaisuwa ga jajirtaccen ɗan midiya, ciyaman midiya na garin Malam, Honorable Zakariya Adam Alkanawi ya da kwari. Mutum ne jajirtacce mai ƙoƙari da harkar midiya, ya cancanci kowace kujera a harkar midiya da ai masa. Gaskiya ne, wannan mutum ne jajirtacce kuma jagora na gari. A ƙarshe kuma ina tuni ga mai girma sanatan Kano ta tsakiya, Honorable Rufa'i Sani Hanga, bisa hanyar ta Zaria ta daga Ciroma zuwa garin Babba. Wannan hanya an fara ta andina dan kwangilan nan ya ɗebe kayansa. Mun tuntuɓa mun tuntuɓa shiru, an ce za a ci gaba, har yanzu ba a ci gaba ba. Mai girma sanata, muna tuni da hanyar nan, a taimaka mana a ci gaba da hanyar nan, domin hanyar nan a da fa sun fara mana dariya cewa su a baya ma sun yi wani abu daga cikin hanya, sun dan sa ko kilomita 1 na kwalta, amma mun yi drainage mun tsaya. Hanya ce mai matuƙar amfani, saboda hanya ce da ake harkar sufuri, cewa sufurin hakan ya tsaya baya tafiya da ya kamata. Gashi rani ya zo kuma an fara samar da amfanin rani ga na kaka duka ana yi, domin harka ce yanki ne na manoma, kuma ba hanyar tafi kowace hanya ɗaukar harkar kayan noma a yankin garin Malam kamar wannan hanya. Mai girma sanata, muna roƙo da a taimaka a ci gaba da wannan hanya.
Ba wai ga Abdul Sani ya garin babba ba, shi ma dai buli ya dan Fulani shigowa ya da tasa taya murna ga al'ummar mazaɓar da kasoyi.
A madadin mazaɓar da Kwari da jagoran mu na mazaɓar da zababben kansalan mu Salisu Abdullahi ya da Kwari, muna taya Aliyu Abdulhamid da Kasoyi munna a matsayinsa na zababben sifika. Muna godiya ga shugaban karamar hukumar garin Malam, Barista Aminu Salisu, a bisa jagoranci na alkhairi. Mu dama abin da muke so a yi dimokuraɗiyya, ba a yi wani abu wanda yake na son zuciya wanda zai zama fitina a karamar hukumar garin Malam ba. Ina taya dukkanin kansiloli da suka rabauta da ƙananan mukamai na ƙasa, muna taya kowa da kowa munna. Ina so in yi amfani da wannan dama domin haƙurƙurtar da mutanen da suka sa rai kuma Allah bai nufa cewa sun zama ba. Siyasa ce yanzu aka soma, za mu ci gaba da yin ta 100%. Kwankwasiya yanzu aka fara. Ubangiji Allah ya sa mu dace, muna taya munna.
Biliya ɗan Fulani kenan, lakabin Ogan Ɓoye. A jam'iyyar APC kuwa matashi musu bahu gadar Ganduje ne ya shigo.
Da yabo ga Honorable M Nasir Ja'oji bisa yadda yake tallafar rayuwar al'umma.
Duba da abubuwan alkhairin da yake buduro da shi da Kano Central da karamar hukumar Tarauni da ma Kano baki ɗaya, duk abubuwan yana shafa. Dan mai girma M Nasir Ja'oji shi maganar Kano yake, maganar al'ummar Kano yake. Shi isa yake zuwa domin ya taimaki 'ya'yan jam'iyyar APC. Dan haka wannan abu ne abin a yaba masa, kuma yana koyi da mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje, yana koyi da Right Honorable Alhassan Ado Doguwa, kuma yana koyi da His Excellency Alhaji Murtala Sule Garo, domin su ma wannan shine aikin su. Dan wannan abin da Ja'oji yake na alkhairi, ka bawa mace jari, ka bawa namiji jari, ka nema wa namiji aiki, ka bashi abin hawa, ka bawa mutum mota, ka bashi babur, ka biya wa mutane kuɗin makaranta. Malam Nasir Ja'oji, muna godiya.
Wasu suka ce wai idan ka ji kishin kishin akwai labari, anya ba a ce share fagen 2027 ake?
Mai girma Malam Nasir Ja'oji ba shi da wani buri wanda ya wuce illa jam'iyyar APC ta yi nasara a 2027 ɗin nan daga sama har ƙasa. Shi isa muke yaba masa wannan abubuwa da Malam Nasir M Ja'oji da yake yi abu ne abin alkhairi, domin shi alkhairi a jinin jikinsa ne. Domin Malam Nasir Ja'oji yana kare mutunci da martaba ta mabiyansa. Shi isa mu ma muka tsinduma a gidan tafiyar Malam Nasir M Ja'oji. Don haka Malam Nasir M Ja'oji, ka ci gaba da ayyukan alkhairi, mu kuma za mu ci gaba da kare mutuncinka da martabarka a idon duniya.
Musubahu Gadar Ganduje kenan. Shi ma dai ambasada Mansur Haruna ɗan dago shigowa yayi da godiya ga jagororin jam'iyyar APC, musamman ƙoƙarin su na ganin jam'iyyar ta ɗinke wuri guda.
A madadin mai girma Alhaji Ibrahim Ma'azam Mabo Sani Mai Nage, muna mika cikakkiyar godiya ga ɗimbin al'umma na jihar Kano, musamman jagorinmu a jihar Kano, kama daga mai girma jagora Dr. Abdullahi Umar Ganduje da mai girma Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da kwamanda a gida kwamanda Murtala Sule Garo da mai girma Sanata Barau Jibrin da sauran jagororinmu masu mutunci waɗanda suka tsaya tsayin daka kan harkar jam'iyyar APC. Godiya ta musamman ga mai girma Alhaji Yusuf Abdullahi Ata, ministan gidaje, da mai girma injiniya Abdullahi Tijjani Muhammad Gwarzo da mai girma Professor Mariya Bunkure da sauran jagororinmu, musamman dan sarki jikan sarki da woman leader Hajiya Fatima Dala da dukkanin 'yan jam'iyyar mu ta APC a jihar Kano da local government baki ɗaya. Muna mika godiya da tsayawa da roƙo da mai girma Alhaji Ibrahim Ma'azam Mabo yake yi na cewa a yi haƙuri mu haɗa kai a yi tafiya jam'iyyar APC uwar mu ɗaya uban mu ɗaya. Kaga yadda muka samu samun tagomashi, wannan jam'iyya ta Kwankwasiya ta fara watsewa, ta fara tarwatsewa, duba da cin mutuncin da suka yi wa 'yan kasuwar kantin kwari da masallacin Idi da Red Cross da dukkanin inda ake da gine-gine. To wannan addu'o'in ba sai sun watsa jam'iyyar NNPP. NNPP babu inda za ta je. Kwankwasiya azaba, Kwankwasiya nadama. Babu shakka sai mun haɗa kan za mu zauna lafiya. Ali Ibrahim Ma'azam Mabo ya ce in yi wa mai girma Aliyu Sani Madakin Gini godiya da jinjina da roƙonsa ya taho jam'iyyar APC ya zo ya ci gaba da gudunmuwa. Nan ne gidan tsira, nan ne gidan mutunci, nan ne gidan daraja ƙarƙashin Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Muna ƙara roƙo da kira da sanar da al'ummar jihar Kano cewa mai girma Alhaji Ibrahim Ma'azam Mabo yana roƙon 'yan jam'iyyar APC da mu yi haƙuri mu haɗa kanmu mu zauna lafiya.
Ambasada Mansur Haruna ɗan Dago kenan na jam'iyyar APC. A batun masu murna kuwa, an jiyo shugaban ƙungiyar Hizba Kwankwasiya Shehu Ya'u Dodo na taya murna game da cin zaɓen ƙananan hukumomi.
Ta jagora Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso da mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabiru Yusuf da mataimakinsa Kwamar Amina Abdulsalamu da ciyamomi na local government 44 da kansulolinsu gaba ɗaya. Ya ba shugabanni na hukumar Hizba wanda suka tsaya wajen tabbatar da an raba 'yan Hizba harkar zaɓe da aka yi a jihar Kano, wanda aka samu nasara, wanda aka yi zaɓe lafiya a gama lafiya, ko dungure wani kai bai ba, bisa zama kwamandan Hizba na jihar Kano a Sheikh Ibrahim Aminu Ibrahim Daurawa da darakta janar na hukumar Hizba wato Alhaji Abba Sa'idu Sufi, muna addu'a Allah ya ƙara masa lafiya, da DCG Mujahideen Aminuddin da ACG wanda ya jagoranci shine ciyaman na wannan kwamati wato a Sheikh Malam Fuad Yushu Adam, ne musu godiya. Sannan ina godiya ga dukkan 'yan Hizba da suka tsaya suka zajirce wajen tabbatar da zaman lafiya da aiki cikin lumana a jihar Kano. A nan dama nake so in ga mai girma gwamna, Hizba sun yi aiki sosai ƙwarai da gaske. Ƙarshen doka mu 'yan Hizba 'yan sanda za mu taimaka, kuma alhamdulillah gashi an zo an yi zaɓe babu 'yan sanda, kuma gashi 'yan Hizba sun gabatar da zaɓe lafiya cikin lumana. A nan kuma nake so in roƙi mai girma gwamna don girman Allah yadda zai jihar da ma'aikatan jihar Kano cikin farin ciki da jin daɗi. Muna roƙon sa dan Allah dan annabi, hukumar Hizba da 'yan Hizba ya kamata a ƙara musu ma nasu allowance ɗin, domin allowance ɗin da ake ba su wallahi ko kuɗin mota ba isassa a wata.
Shehu Ya'u Dodo kenan, shugaban ƙungiyar Hizba Kwankwasiya. Kwankwasiyar da muka jiyo musu babu Sani Fari lakabin 'yan Asinarik na kira ga jagororin siyasar Kano da su jingine hamayyar siyasa su sanya ci gaban jihar a gaba.
Da kan Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso zuwa kan Dr. Abdullahi Umar Ganduje.
Da ragowar mabiya da ragowar manya-manyan jihar Kano da su dubi halin da jihar Kano take ciki. Mu al'ummar jihar Kano, jihar Kano ce a gabanmu, amma adawa Kwankwaso da Ganduje a jihar Kano ba adawa ake ba, ta koma kiyayya. Muna hana ku da Allah da girman Allah, ku dubi girman Allah, ku ƙyale jihar Kano ta zauna lafiya. Wannan hali da jihar Kano take ciki ba iya arewacin Najeriya ba, duka Najeriya tana kallon jihar Kano. Adawa ko kiyayyar da ke tsakaninku ta isa haka, ku bar mabiyanku su je su koyi sana'a. Wallahi tallahi mabiya ku je ku yi sana'a, walau ta hannu walau ta kasuwa, ku tsaya a kan sana'o'inku, ku haƙura da tafiya waɗannan. Yau ga abin da ya faru a jihar Kano, a duka mutanen da aka kama yara ƙanana da aka ji a kulle, akwai ɗan kamsila guda ɗaya na jihar Kano. Ba magana muke yi ta wai 'ya'yan manyan ba ma a tafi, a'a, a harka ta siyasa akwai ɗan kamsila. Abin tonan asiri, yau mutanenmu na arewa an hasko yara a kotu ana ba su ruwa da biskit. Magana nake ta jihar Kano, yaran da aka kama a cikin kaso 10, kaso wajen 7 duk 'yan jihar Kano ne. Yanzu Gwamna Abba, baka san da cewar yaran nan sama da wata 4 suna hannu ba? Tun wannan lokaci gwamna ka ja baki kai shiru, Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ka ja baki kai shiru, Ganduje kana babba a federa ka ja baki kai shiru, saboda adawar siyasa ta jihar Kano.
Musubahu Sani Fari kenan lakabin 'yan Asinanek. To amma waccan dambarwa da ke faruwa a tsakar gidan jam'iyyar NNPP ta sanya hatta mabiya jam'iyyar APC irin su tsohon kwamishina Honorable Musa Iliyasu Kwankwaso na cewa suna da tambihi.
Dama sai ta faru an raba gari, 'yan majalisa suna fita suna barin Kwankwaso, hankalinsa ya tashi ya tafi gurin Tinubu ina kuka. Jiya ƙarfe 1:05 ibaro wajen Tinubu. To muna kira ga shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya rabu da Kwankwaso, kuma dama mun faɗa cewa ɗan APC ne, in zai dawo jam'iyya ya dawo, ba mu da damuwa da shi, amma dai a riƙa mana wannan abin, an yi mana ɗaya a shari'a, an mana wannan abubuwan, to yanzu ba za mu bari ba. Kuma mun gode wa Allah, ashe matsoraci ne, ba sai ya tsaya a yi rigimar ba. Me zai gaya Tinubu? Ai ya san su waye Kabiru Alhassan, ya san su waye Kawu Sumaila, ya san waye Baffa Bichi, ya san waye Madakin Gini, ya san me ya faru a shari'a. Da ka dan fara rigima ka gudu ka fara kuka ka tafi wajen Tinubu. To muna jan hankalin duk wani dan Kwankwasiya wanda yake bin Kwankwaso a makance, in za ka fito ka shigo jam'iyyar mu ka fito, ka daina mana irin wannan abin na rara gefe. Ko muna kira ga jagoran mu na jam'iyya, shugaban jam'iyya na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje, da dukkanin jagororin mu da Abdullahi Abbas da Barau da Abba Bichi, ku saka ido a Abuja, kada ku bar wannan abubuwan a sakewa magoya ba irin wannan abu. Shi ya musu abin da muka daɗe muna faɗa, saboda haka ya dai ji tsoro Kwankwaso, kuma Tinubu kai hankali da shi.
Honorable Musa Iliyasu Kwankwaso kenan jigo a jam'iyyar APC Kano, wanda kuma da shi ne shirin hangen dalana wannan lokaci ya kammala. A madadin abokin aiki Yakubu Ibrahim Dogarai, sai jagora kuma shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim ya kasai. Ahmad Rabiu Ja'en da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.